Malamai suka ce abincin aljanna an kasa shi zuwa kashi biyu. Akwai kashi guda wanda dukkanin ɗan aljanna zai ci. To amma akwai wani kashi ɗaya na abincin aljanna wanda Allah Maɗaukakin sarki zai hana ma wasu daga cikin 'yan aljanna su ci daga wannan abincin. Wannan shine kuma giya. Wanda duk ya wayi gari a rayuwar shi ta duniya yana shan giya, babu shakka idan ya je kiyama, ko da ya shiga aljanna, ba za a bar shi ya sha giyar aljanna ba. ‘Yan uwa musulmi, ko mu san abin da ake kira giya a zamfareren harshe na shari'ar musulunci. Domin da yawan mu abin da muke kira giya, wallahi ga musulunci ba shine giyar ba. Idan ka sha giya a duniya, ba za ka sha ta ba a yinin kiyama, ko da ko ka shiga aljanna. Sai fa idan ka tuba daga shan giyar ta duniya gabanin ka mutu. Domin ko giya tana cikin manya-manyan laifuka da bayi suke aikata ma Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi muna tafsirin abin da ake kira giya. Ya ce abin da ake kira giya shine kullu muskirin, abin da duk ke sa maye. Dukkanin wani abu da za ka sha ya sa ka maye, ya bugi hankalinka, wannan abin giya ne. Idan ka mutu baka tuba da sha nai ba a duniya, to ko ka shiga aljanna ba za ka sha ba. La haula wala quwwata illa billah. Wannan ya hada da giya ta cikin kwalba wadda ake sayarwa ko? Haka ma akwai giya ta ƙwayoyi, kamar irin wannan ƙwayar da aka jarabci samari da shanta a wannan zamanin. Wannan mummunar ƙwaya ta ainihin Benylin da ma sauran abubuwan da suka yi kama da ita, kama daga tabar wiwi da ko da iblis watan kokin da makamantansu cikin abubuwan da suke sa maye. Babu shakka dukkanin waɗannan giya ne, kuma idan ka sha su a gurin Allah kana daidai da wanda ya sha giya. Sai dai kawai abin da ni na kasa samu amsa shi, wanda ba mamaki nan zuwa gaba za a samu waɗanda za su samu amsar wannan. Daga cikin magungunan da muke amfani da su, kamar wannan Benylin ɗin, akwai magunguna waɗanda suna sa maye. Shin ya halatta mu yi aiki da su a matsayin magani alhali kuma maye suke sawa, ko bai halatta ba? Wannan tambaya ce wadda da yawan lokuta nakan zauna ina tunani kuma ina bincike menene amsa gare ta, amma ban sani ba. Shin magungunan da muke amfani da su na asibiti waɗanda suke bugarwa halal ne a yi aiki da su ko bai halatta ba? Domin ko suna sa maye. Wani sai ya ce ai sai in an sha da yawa suke sa maye ko? Amma in ka sha bisa ga prescription na likita ba za su sa maye ba. Za mu ce maka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma askara kasiruhu fa qaliluhu haramun. Abinda idan an yi overdose nashi, an sha mai yawa yana sa maye, to shan kaɗan ma daga gare shi shi ma haram ne. La haula wala quwwata illa billah. Akwai wani tabi'i wanda jika ne ga wani babba daga cikin sahabbai wanda yana cikin al'ashara ma al-mubashsharuna bil janna. Ana kiran shi Urwatu ibn Zubair, wanda ya haɗu da wata irin musiba mai girma. Babban malami ne wanda ko'ina a duniya a wannan lokacin ana bugun gaba da shi. Wata rana sai sarkin musulmi na wannan lokacin ya gayyace shi, kuma gashi tafiya ce mai ɗan jayawa. Ya bar gari ya je har gurin sarkin musulmi. Aka zauna tare da sarkin musulmi, aka tattauna matsaloli na addini. Aka kammala, ya tashi ya koma gida.
Yana zaune a gida, ya duba ga gwiwar shi, sai ya ga gurin yana ƙara kumburewa. Wani ƙurji da ya fara ji tun akan hanya gabanin ya iso, gashi ya fara kumbure mishi ƙafa. Yau da gobe, yau da gobe, sai kafan ta kumbure ta zama tana zubar da ruwa masu wari. Aka nemi likitoci wannan lokacin suka kasa, ba wanda ya iya ya ba da maganin da kafan za ta warke. Dukan suka ce magani kurum shine a yanke kafar. Aka kame shi labari, ya ce a yanke mana, ba Allah ya ban kafar ba, ba shi ya kamin ciwon ba. Ya ce don haka ni na farin ciki ga a yanke kafan, duka yana cikin ƙaddaran Allah. Sai aka kawo mishi giya sandararra, aka bashi, aka ce ya sha. Suna amfani da ita a wannan lokacin a matsayin anesthesia, maganin da ke bugar da kai a maka operation ba tare da kaji zogi da raɗaɗi ba. Ya ce wallahi ni kan ba zan sha giya ba, annabi ya haramta shan giya, Allah ya haramta shan giya, ku kame ni giya. Ya ce wallahi ba zan sha ba. Aka ce to kaka za a yi? Ya ce ku riƙa yankan kafan, ni kuma akwai askar da nake karantawa, waɗanda waɗannan askar za su kasance mini anesthesia. Ga lokacin kuma zartu ne ake sawa, ana yanka da zartu, yana ta zikirin Allah har aka yanke kafan. Me za a tsaya, me za a sa kuma ya tsayar da jini? Dole sai sun toya mai, sa'annan sai su jefa kafar a ciki domin jinin ya tsaya. Suna jefa kafan a cikin tuyayyen mai sai ya suma. Sai da ya share sa'o'i 24 sa'annan ya farka. Ko da ya farka ya duba haka, ya fahimci cewa fa ba inda yake bane a jiya, kuma ga alama ya samu sa'o'i kusan 24 ba a cikin hayyacin shi ba. Sai kalman shahada ya riƙa kuka. Waɗanda suke kewaye a gurin suna kallon kamar yana tausaya ma rayuwar shi ne, an cire mishi kafa, an naƙasa shi yana kuka. Sai ce wallahi ba don abin da aka yi mini bane nake kuka, kukan da nake yi da baƙin cikin da nake yi, ran da na fara mallakar hankalin kaina ban taɓa sa'a 24 ban karanta ƙur'ani ba sai yanzu. Don haka ina kuka ne kan na ɗauki sa'a 24 ban karanta ƙur'ani ba, ba wai ina kuka ne kan an cire mini ƙafa ba. Kun ga shi ya hana a yi amfani da abin da ke bugarwa ko? Domin ya kasance mishi anesthesia. Amma ba mamaki na san da cewa ba za a rasa malamai da za su iya fito mana da hukunci mai sauƙi akan haka ba. Bugu da ƙari, akwai abubuwa waɗanda suna ƙunshe da giya, muna yawan ta'ammuli da su, amma kai da ni da shi duka ba mu sani ba. Akwai giya wadda suke kira ethanol, wadda wannan ethanol babu shakka da ita ake yin giya ta whisky. Babu shakka wannan burkutun ma da ake yi ethanol ce, saboda product ce na fermentation, is a product of fermentation ga waɗanda suka yi karatun organic chemistry. To wannan ethanol ana samun ta cikin abubuwa da dama waɗanda da ni da kai da shi da su duka muna amfani da su. Sai dai na tabbata Allah ba zai kama mu da laifi ba ga abin da ya gabata, saboda mai ne akan rashin sani. Akwai wata ƙwayar halitta wadda suke kira yeast, wadda ake sanya ma fulawa domin fulawa ta taso kon ga masu yin biredi da fanke da makamantansu, kayan bakery. Da yawa daga cikinmu sun ɗauka wannan yeast ɗin ba halitta ba ce, rayuwa ce wadda take kamar yadda kai ma kake rayuwa.
Idan an zuba ta cikin fulawa wadda aka kwaba, za ta sanya wani chemical reaction ya faru a ciki, wanda wannan chemical reaction yana haifar da abin da ake kira ethanol, wanda ethanol ɗin nan babu shakka ittifaƙan cewa ethanol giya ne. Don haka duk abin da za ka ɗauka yeast ka zuba ciki, babu shakka daga ƙarshe akwai giya cikin wannan abin. Sai ka ce, to ai na ci bai bugar da ni ba, biredin da aka yi da yeast na ci bai bugar ba. Ba sai ya bugar ba. Ethanol idan aka sha ta da yawa tana sa maye ko? To kaɗan da ke cikin burodin ka ita ma haram ce, ma askara kasiruhu faƙaliluhu haramun. Abinda duk mai yawan shi idan ka sha yana sa maye, to ɗan ƙalilan ma shi ma kan shi haram ne. Wannan yeast halitta ce, tana cikin jeren giyar halittun da suke kira fungi. Suna da kashe-kashe, akwai ascomycotina, akwai zygomycotina, akwai basidiomycotina. Idan ka je ka ƙara karantawa za ka tabbatar da abin da nake faɗi. Wallahi duka abin da ake sanya ma wannan yeast ɗin, ka rantse da Allah cewa akwai giya ciki, wallahi ba ka yi kafara ba. Don haka ‘yan uwa musulmi, duk da abubuwan da muke ci, babu shakka sai mun yi taka tsantsan, sai mun bincika. Amma akwai baking powder wanda ba yeast ɗin ba ne, shi bai da alaƙa da giya, amfani da shi halal ne. Don haka idan za a yi fanke ne ko za a yi biredi ne, to kada a yi amfani da yeast. ‘Yan uwa musulmi, a yi amfani da baking powder, domin yeast zai kawo chemical reaction ciki wanda daga ƙarshe akwai giya ciki, ethanol, C2H5OH, ethanol. Sannan ‘yan uwa musulmi, mun san irin bala'in da ke cikin giya. Gashi dai idan ka sha giya ka mutu kana sha, ba za ka sha giya ba a lahira ko da ka shiga aljanna. Na biyu, ga ta ita ce uwar miyagun ayyuka. Bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'yan kwanuka, Abubakar, Umar da sauran sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, suka zauna suna tattauna matsalolin addini tsakaninsu. Sai suka ce, wai wanne laifi ne a uwa ga dukkanin laifuffuka? Wannan ya ce kaza, wance ya ce kaza. Sai wani ya ce, to ai manzon Allah ya taɓa faɗin haka. To amma dukkaninmu ba mu a gurin. Abdullahi bin Amr shi kaɗai yake tare da manzon Allah a wannan lokacin. Sai aka ce a samu yaro a aika. Nan take aka tayar da Abdullahi bin Umar, ya sheƙa ya tambayo shi. Da ya tambaye shi sai ce, ai Annabi ya ce uwa ga dukkanin miyagun ayyuka ita ce giya. Abdullahi dan Umar ya dawo ya sami su Abubakar as-Siddiq, ya ba su labarin abinda ya jiyo, abinda aka faɗa mishi, amsar tambayar da suka aika. Amma abin ya ba su mamaki. Suka ce dukkanin laifukan da ake a ce giya? Sai suka tashi suka je, mu je wuri ne. Gabaki ɗaya suka ɗunguma suka je suka tarar da Abdullahi bin Amr. Suka ce, ga Abdullahi bin Umar nan ya ce ka ce ka ji manzon Allah ya ce giya ita ce uwa ga dukkanin manyan laifuka. Ya ce, ƙwarai ko na ji haka. Ya ce domin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin sai da ya ƙara da wani tarihi na wasu mutane da suka rayu gabanin wannan al'ummar. Wani mutumi da aka kawo aka ce mishi labudda su ya aikata laifi ɗaya daga cikin uku, in ma ya sha giya ko ya yi zina ko ya kashin kai. Sai ya ga cewa kashin kan babban laifi ne, ba zai iya ba, zina kuma ba zai iya ba, yana ganin dai giya ta fi sassabci, sai ya sha giya. Yana shan giya sai gashi ya yi kashin kan kuma ya yi zina. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba mu labari.
Wani daga cikin malaman musulunci da ake kira Fudail bin Iyad yana da wani ɗalibi mai matuƙa hazaƙa. Wallahi ɗalibi ne wanda yake gani cikin ɗalibai babu tamkashi. Wata rana ɗalibin ya samu wani zazzaɓi, abin ya yi nauyi, har aka hangi alamun mutuwa gare shi. Sai aka kira Fudail, ya kai Fudail, ga abin da ke faruwa ga ɗalibin ka, sheko ka gani. Ya zo ya ce, ya fulan, ka ce la ilaha illallahu. Ya ce ban faɗi. Ya ce ka ce la ilaha illallahu. Ya ce ba zan faɗi wannan kalmar ba. Ka ce la ilaha illallah. Ya ce ba zan faɗi ba. Ga mutum ya bugu, ga alama ba cikin hankalin shi yake ba, akwai alamun mutuwa ga fuskan shi. Ga shi makarancin ƙur'ani, mutumin kirki, amma kuma ana cewa ya ce la ilaha illallahu bai faɗi. Kai daga ƙarshe sai ce ana bari'un minha. Wannan kalmar da kake faɗi ka ce in faɗi, ni na bara ga wannan kalmar, ban tare da ita. Yana rufe baki, rayuwar shi na ajiwa. Fudail ya koma cikin tsananin ɓacin rai. A haka fa cikin 'yan kwanakin cikin bacci sai ya mafarki. A cikin mafarkin sai ga wannan almajirin. Ya ce, wane kai ne fa gaba-gaba wajen wa'azi, kai ne gaba-gaba wajen karatu, gaba wajen sallah, dukkanin aiki addini kai ne gaba. Amma kuma ya aka yi ka cika kana faɗin kai ka bar ga kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce, wallahi wata ƙaddara ce ta kawo mini haka. Na kasance ina da wata rashin lafiya tun ina ƙarami, na wahala da ita, na taso na girma da ita. Likitoci duka sun duba ni, sun ce fa babu abin da zai warkar da wannan rashin lafiya sai giya. Don haka in riƙa amfani da giya lokaci bayan lokaci, idan na yi haka zan samu waraka. Ya ce na ko aikata haka, sai gashi na samu warakan, rashin lafiyar ba ta taso mini. Amma daga ƙarshe sai abin ya kasance mini musiba a gurin mutuwata. Ya ce yanzu haka ina cikin tsananin azaba, ina cikin tsananin damuwa. Ku ta mini roƙon Allah. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya sha giya ba za a karɓi sallar shi ba har bayan kwana 40. Sallar da yake yi kawai yake yi, amma Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓe ta ba. Abdulmalik bin Marwan ke ba da labari, yana zaune cikin fada sai ga wani yaro ya sheko firgice. Ya ce, yaro, ko me ke faruwa? Ya ce, wallahi na yi ma Allah wani babban laifi, hankali na ya tashi. Ya ce, me ka aikata ma Allah? Ya ce, wallahi laifin yana da girma. Ya ce, ka faɗi mana. Ya ce, to sana'a shi ita ce tonon kaburbura. To sai gashi yanzu ya tone kabari 5, cikin kowane kabari sai da aka yi mishi magana. Ya ce kabari na farko ko da ya duba sai ga wanda ke ciki an juya fuskar shi daga alƙibla. Wane ne fa wanda ya mutu lokaci kaza, amma kuma gashi ya ba alƙibla baya. Ya ce sai ya je ya ruga, sai aka ce dakata ka tambaye me yasa haka ta faru ga wannan. Ya tambaya ce aka ce mishi ai wannan ya kasance yana wasa da sallah. Sallan koton kurciya ce ko? Da ruku'i da sujuda da ɗaukakuwa daga sujuda duka baka iya bambanta su. Da ya sunkuya da ruku'in kamar an tura shi kawai zaka ga yayi sulu yayi ƙasa, ya kai goshi ga ƙasa. Ya ce shi kuma a ɗayan kabarin na biyu sai na ga mutum an ɗaɗɗaure shi da marin wuta wanda ban taɓa ganin wani abu mai muni irin wannan ba, kuma an juya fuskar shi an mayar da ita fuskar alade. Ya ce a cikin kabarin sai aka ce wannan fa wani bawan Allah ne wanda ya mutu yana shan giya, shi aka yi haka. A ɗayan kuma ya ga wani mutum an kafa turaku na wuta, An ɗaɗɗaure shi cikin waɗannan turakun, aka ce wannan shi kuma yau in yayi wata sallah, gobe bai yin wata. Shine laifin shi, har zuwa ga dukkanin waɗannan kaburburan guda biyar. Don haka, uwa musulmi, giya tana daga cikin mafi girman laifi. Sa'an nan mai ta bincike abintotan da muke ci, ba mamaki mu yi amfani da giyar ba mu sani ba. Duk da yake akwai e-code wanda ake ta magana a kan shi cewa naman alade ne ko menene, a bisa gaskiya ba naman aladen ba ne. Inda ake tunanin laifin daban, inda laifin yake daban. Ku je jami'a da sauran makarantu, akwai professors da yawa, akwai malamai da yawa, ku bincike su, su faɗa muku idan an zuba yeast a cikin starch, kamar misalin fulawa ko wani abu makamancin fulawa, shin daga ƙarshe mai take haifarwa a ciki? Idan sun faɗa muku, kuma akwai manyan malaman sunna a ko'ina, ku je ku tambaye su, shin idan abu na sa maye aka tarfa shi kaɗan a cikin wani abinci, abincin za a iya a ci shi ko ya haramta? Malamai za su ba ku amsa. Babu shakka, ya uwa musulmi, muna cikin zamani wanda yake akwai rudu mai yawa a cikin shi. To shi dai Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta giya ga duk wanda ya mutu yana shan giya a duniya bai tuba ba, to idan ya je a yinin kiyama, ko ya shiga aljanna, ba za a bar shi ya sha giyar ba. Sa'an nan a rayuwar shi ta duniya zai yi kwanaki yana ibada ba a karɓa ba. Domin ku wata giya ma takan zauna cikin jinin mutum tsawon kwanaki 5 har zuwa 6, wanda da yawa a ƙasar waje ta haka ne ake test a gano cewa wani akwai giya cikin jiki ne, ko ya ji ya aikata wani aiki na ta'addanci, sai a auna jinin shi a gano akwai giya. Bugu da ƙari, wannan giyar za ta shiga cikin ultrafiltration, za a zuba ta cikin fitsari, a cikin fitsari za ta ɗauki tsawon lokaci ana samunta. Fata wannan tana tsiro da giya, don haka a cikin fata ana samun giya wadda take tsirowa cikin gashi. Wata giyar sai ta kwana 90 a cikin jikinka. Annabi ya ce matsawar akwai kufan giyan nan a cikin jikinka, shi ko Allah bai da buƙata da addu'arka, bai da buƙata ga sallanka, bai kallonka, kuma bai baka rahama. Annabi Muhammad yake faɗin haka. Don haka yan uwa musulmi, mu kiyaye. To su 'yan aljanna suna da abintota daban-daban a cikin aljanna. A duk lokacin da aka kawo musu abinci suka ga wani wanda ya kama da dan duniya, za su yi bayani su ce an taɓa ba mu irin wannan abincin da muke ci yanzu a duniya, sun yi kama amma kuma sun saba wajen ɗanɗano. Walahum fiha azwajun mutahhara ko? Sa'annan 'yan aljanna da mata waɗanda aka tsalkake a cikin aljanna. A gobe za mu yi bayani game da waɗannan matan, mu ji waɗanne mata ne aka tsalkake, sa'an nan mu ji wasu hukunce-hukunce waɗanda suka shafi wannan. Fatar nake Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka da alkhairi a cikin karatunmu, ya sa albarka da alkhairi a cikin azuminmu, ya sa albarka da alkhairi a cikin tsayuwanmu, ya sa albarka da alkhairi a cikin rayuwarmu gabaki ɗayanta, ya tsare mu daga dukkanin sharri, ya azurta mu arziki mai amfani, ya sa in mutuwar mu ta zo mu cika da imani, ya gafarta mu iyayenmu da kakanninmu da suka riga mu, ya sawwaƙa muna mutuwa, ya tayar da mu muna maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a yinin kiyama har cikin aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.